Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai da 'yan uwa almajirai, ga wani sirri mai tarin albarka. Wallahi wannan sirrin yana yi, tabbas wannan sirrin yana yi. Na yi, na ba wa wasu bayan Allah kuma sun yi kuma sun samu abin da ake da buƙata. Wannan sirrin yana yi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi kuma Allah ya ba mu ikon yi. Dan ni so biyu na yi, eh, so biyu na yi. Ko so ɗaya aka yi ya wadatar, amma a samu a yi so uku ko so bakwai. Wannan sirri ne na samun sutura. 'Yan uwa almajirai, sai da sutura. Eh, rayuwa ta canja, mutane babu abin da suke ba amfani a ga mutum a gan shi kaca-kaca ba kyan gani. Eh, ya kamata a nemi sutura. Wannan sirrin wallahi tallahi yana yi. Eh, ranar Asabar ake yin shi bayan sallar la'asar. Bayan la'asar kafin magariba, tsakanin la'asar da magariba ake yin shi. Ana samun ƙasa a allon ƙasa ko ƙasa mai kyau ko kuma allon ƙasa mai masu allon bugu, a kan shi ake zana wannan hatimi. Idan ka zana wannan hatimi mai albarka a kan ƙasa, sai ka zo ka yi Miftahul Amal, ka samu Miftahul Amal mai kyau ka yi. Idan ka yi, sai ka ja, sai ka rubuta a tsakiyar shi, sai ka kamar yanda yake haka. To sannan sai ka zo ka ja ya dayyanu, ya dayyanu ƙafa 1111, ya dayyanu ƙafa 1111. To alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sutura ko a dinga baka kyauta ko kuma Allah ya yassare ma ka dinga siya, ko ma dai ta halin ƙaƙa, wallahi in dai kai wannan sai Allah ya azurta ka da sutura. Eh, in dai kai wannan, in dai sutura ce, wallahi ka fi ƙarfinta. Allah ya ba mu dacewa. Gashi nan na fito da wannan sirrin a wannan rana mai albarka ba don komai ba, don dukanmu mu ƙaru, kuma na ba da shi hadiyya saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan billahi azim wannan sirrin kuɗi baya ba da shi. Billahi azim wannan sirrin kuɗi baya ba da shi. Eh, wannan sirrin kuɗi baya ba da shi. Na faɗa na ƙara maimaitawa. Dan duk wanda yake ja ya zo zan haɗa shi da wanda ya bani sirrin ya gaya mai ta ya aka ya samu kuma wace irin hidima ya yi ya samu sirrin.